Assalamu alaikum, za ku saurari wannan karatu daga bakin Malam Ismail Yakub. A yi sauraro lafiya.
الحمد لله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد النبي عدد من صلى عليه من كلكك، وصل على سيدنا محمد النبي كما ينبغي لنا أن نصلي عليه، وصل على سيدنا محمد النبي كما أمرتنا أن نصلي عليه. اللهم نحن بين يديك ولا تعذبنا بنارك يا رب العالمين. يا غياث المستغيثين ويا صريخ المستصرخين ويا مفرج كرب المكروبين، قد ترى مكاننا وتعلم حالنا فلا يخفى عليك شيء من أمورنا يا رب العالمين.
آمين.
اللهم أجرنا من النار ومن عذاب النار ومن عمل يقربنا من النار. تباركت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعزنا بالطاعة ولا تذلنا بالمعصية. اللهم لا تردنا خائبين. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك برحمتك يا أرحم الراحمين. Ɗan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
Kar dai ku manta, kuna sauraron wannan karatun Alƙur'ani mai girma daga bakin Malam Yaƙub Ismail Kano. A ci gaba da saurare lafiya.
Wato wannan guri da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu wannan wata mai albarka na tuna haihuwar ma'aiki alaihi salatu wassalam, aka gayyaci malamai da dama suka gabatar da abubuwa masu yawan gaske wadda mun karu mutuka, kowa yau zai kwanan farin ciki. To sai dai abubuwan da malamai suka gabatar a wannan guri da dama wanda ban ji daɗin su ba, saboda duk lokacin da aka ambaci maulidin manzon Allah, mutum zai ji daɗi in dai mai imani ne, abu ne na alkhairi mai hujja mai tushe.
Sallallahu alaihi wasallam, Insha Allah.
To amma da dama sai a zo a zauna, sai ka ji da dama an kawo wasu tarihi da wasu dalilai waɗanda duk su shafi manzon Allah ba, waɗanda ba su kai annabi daraja ba, da waɗanda ma ba annabawan ba ne.
Allahu akbar.
Ba laifi ba ne, akwai bayan Allah na ƙwarai, salihai da waliyai da kowa, amma in an zauna da niyyar wannan lokaci ne na tuna haihuwar Rasulullahi, to yana da kyau a ce an ɗauko manyan maganganu akan annabawa, a ji matsayinsu, sannan a zo a yi maganar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, inda Allah ya nuna kuma fifikonsa ga dukkanin wani annabi nasa da kuma halitta gaba ɗaya. Dan bayan Allah ba wani sai Muhammadu Rasulullahi To dalilin wannan ne ma malam zai kawo wasu ayoyi akan ainihin wato annabawan nan na Allah.
sallallahu alaihi wasallam.
Mu duba annabi Musa alaihi salatu wassalam, wanda Allah ke cewa wa nadainahu min janibi durul laymani, ko durul aymani wa qarbanahu najiya. To mukusantan Allah kenan. To saboda haka muna fata Allah ya samu kan wannan hanya tasu. To malam zai dan kawo ayoyin Alqur'ani domin abin da aka nemi mu dan faɗa kenan daga cikin mata ya sara, domin ga malamai waɗanda suke jira za su ce wani abu. Abin da za mu yi fata Allah haɗa mu da haske da shirya. Akarmaka Allah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Mun nemi tsari wajen Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga sharrin shaidan jefaffe daga rahamar Allah. Ba shaidan ba rahamar Allah da hida dukkan jama'a sa sai waɗanda suka tuba.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Mai wannan suna bismillahi arrahman arrahim shine Allah. Mun fara wannan karatu da sunan Allah mai arrahman mai bismillah, mun fara sunan Allah mai kyauta a duniya wacce ta ga mai kowa da kowa. Arrahim, wannan rahamarsa ce guda 100 ta bari a duniya kowa iya wata da shi ne kaga uwa na jin kankanta, 99 suna gare ni, sai dan alkiyama zai hada da wannan ta duniya sun zama 100 idan ka muminai su shiga aljanna, Allah sa mu cikin su.
تلك آيات الله.
To yan uwa, sai mu dan ba da aran kunnen mu, domin malam ya ɗauko wata aya mai muhimmanci.
Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya kira mu a guri da akan saurarawa, ya ce tilka ayatullah, wannan abubuwa da za mu bayyana a nan ayoyi ne fa na Allah.
نتلوها عليك بالحق.
Muke karanto su da gaskiya a gare ka ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
وإنك لمن المرسلين.
Wa innaka laminal mursalina, ai takidi kenan.
Na'am.
Wato Allah yake lalle kana cikin annabawa na. Wato Yahudawa ne suka zo suna cewa ma'aiki lasta mursala.
Na'am.
Ba aiko ka akai ba. Allah iyo annaba rantsuwa, Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. To nan ma rantsuwa ce Allah ya ce wa innaka laminal mursalin.
Na'am.
Wai ma'ana wa innaka ala siratin mustaqim ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To siratal mustaqim kullum muka yi sallah mu ma mukan wannan.
Na'am.
Dan koyi da wannan magana ta Allah. Muna cewa Allah ihdinas siratal mustaqima. Allah ka dora mu kan sunna tawa Rasulullahi
sallallahu alaihi wasallam. تلك الرسل.
Allah yake tilkar rusulu mubutu da an kenan.
Na'am.
Wannan mafarin zance ne. Domin tilka ismul ishara ne. Allah ne ke sai zuna mana annabawansa gaba ɗayansu na Alqur'ani.
Na'am.
Annabawa Qur'ani su 25 ne.
Na'am.
Masu daraja, masu ɗaukaka, wanda ya faɗi sunansu, ya faɗi hujjojin aiko su da su. Can ya ce wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akazna minhum misaqan galiza. Wani gun kuma ya ce wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahim ala qaumi narfa'u darajati man nasha inna rabbaka hakimun alim.
Na'am.
Yace wa hamna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl wa min dhurriyyatihi Dawud wa Sulaymana wa Ayyuba wa Yusuf wa Musa wa Harun wa kadhalika najzil muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullu min as-salihin wa Isma'ila wal Yasa wa Yunus wa Luta wa kullan faddalna ala al-alamin.
Allah.
To irin wannan ya tattara su 25 ya ce tilkar rusul. Akwai kuma inda ya kawo suna ya ce inna auhayna ilayka kama auhayna ila Nuhin wan nabiyina min ba'di.
Na'am.
Wa auhayna ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbat. In kabisu har zuwa wa kallama Allah Musa takalima. To da Allah ya gaya mana wannan annabawa, Allah ba mu albarkacin su.
Amin.
Allah hada mu da su a aljanna.
Amin.
Sai Allah yake tilkar rusul. Kun gan su, inji Allah, ga su can wancanan ka manzanni na.
فضلنا بعضهم على بعض.
Allah ya ce cikin su na fifita wani akan wani. Eh, saboda haka wannan fifiko da Allah ya ce wa annabawa, kai ma akwai shi a gidanku. Akwai shi a garinku. Akwai shi a ƙasarku. Wani ya fi wani. Eh, kai da kaga wani ka san ya fi ubanka ba kai ba. Wannan haka yake. Saboda haka da ka duba garinku za ga wannan ya fi wannan kuɗi, wannan ya fi wannan lafiya, wannan ya fi wannan hankali, wannan ya fi wannan kyau, wannan ya fi wannan baiwa, wannan ya fi wannan ƴaƴa. Ga mu nan dai, wallahu farala ba'arukum ala ba'ar fiye da zai. To su ma annaba yake wala qad faddalna ba'aran nabiyina ala ba'ar wa atayna Dawuda zabura. Yace cikin su na fifita wani akan wani, cikakken fifiko. Yace me?
منهم من كلم الله.
Minhum, cikin su man kallama Allah, akwai wanda Allah yi magana da shi, ka Musa kenan.
Na'am.
Eh, akwai wanda Allah yi magana da shi a cikin annabawan nan, akwai wanda bai magana da Allah ba.
Allah.
Sai da Allah ya tura masa sahibul wahayi Jibrilu.
Na'am.
Kaga ai da bambanci ko?
Ƙwarai kuwa.
Ko a nan duniya ma akwai wanda in ya ga dama yanzu zai iya zuwa ga gwamna kai tsaye.
Ƙwarai kuwa.
Yaya?
Insha Allah.
Wani ko ai yanzu kaga ganin DPO ma a gurin sa aiki ne. To zaka ya ce da bambanci, ina ga wanda ya gana kuma da hayyul qayyum.
Na'am.
Yace minhum man kallama Allah. To annabawan da suka gana da Allah, Annabi Musa, Muhammadu Rasulullahi
sallallahu alaihi wasallam.
Haka Allah ya gaya mana.
ورفع بعضهم درجات.
Kuma Allah ya ce na ɗaukaka shadin darajar annaba da Muhammadu Rasulullahi bi umumin da'awa.
Na'am.
Eh, saboda haka annabin da ya magana da Allah na farko Sayyidina Musa. Wannan Allah ya ba mu labarin sa a gurare da dama kamar suratul Taha, inda Allah ya ba mu labarin Sayyidina Musa sanda ibro birnin Madayana yayi gujin hijira ikon 8 iya gudu, ije can isa mu shekaru 10, shekarunsa sun zama 40 ibaro wannan gari da niyyar zai dawo mahaifa ziyarar iyaye.
Na'am.
To ya shi da ya shigo wannan daji sai wani irin duhu ya sauko masa. Wannan duhu da ya sauko wa Annabi Musa, aka samu ɗimuwa, wato batan kai kenan.
Na'am.
Ga kuma sanyi anai.
Allahu akbar.
Wani kaulin aka ce ga matarsa ma na naƙuda, wadda matarsa ke naƙuda ina nutsuwa, sai an sauka. So duk wannan abubuwa na jarraba Allah ne zai ɗaukaka shi kara mara baiwa. Saboda haka da Allah subhanahu wa ta'ala ya ainihin wato Annabi Musa ya jarraba shi da wannan, wasu abubuwa suka samu Rasulullahi Sai Allah ya tuna masa ainihin wato labarin Annabi Musa dan uwansa.
sallallahu alaihi wasallam.
Masha Allah, kamar wato ainihin abubuwa ne suka samu aiki marasa daɗi, sai aka ɗan rarrashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya to an rama za mu ɗan leko suratul Taha mu gani inda Allah ke cewa hal ataka hadisu Musa.
وهل أتاك حديث موسى.
To Annabi Musa, Allah ya ce ya Muhammad, labarin sayyidina Musa bai zo maka ba?
إذ رأى نارا.
Lokacin da ya shiga wannan yanayi sai Allah ya nuna mar wata wuta.
فقال لأهلهم امكثوا.
Da ya hango wannan wuta sai ya ce iyalinsa ku zauna ku yi jira na.
إني آنست نارا.
Ga wuta can na tsinkaya.
لعلي آتيكم منها بقبس.
Zan je ni wajen wutar, me wa in samo garwahin da za mu ji dumi, sanyi iya damu.
أو أجد على النار هدى.
Ko ku in samu labarin hanya yadda za mu je gida.
فلما أتاها نودي يا موسى.
Allahu akbar. Falamma ataha, lokacin da Annabi Musa ya ji wannan kira ido shi gurin tinkan tinkan sai ga shawo. Da izo maimakon iga mutane sun taru suna jin dumi ko wani itace ya kama ganga ganga, ya ga haske ne na gaske, sai ga abin duk ya wuce nan. Haske ne ya kwararo daga sama wanda ba shi da farko, ya haske wata koriyar bishiya ta inibi. Shi kuma Annabi Musa ya bullo ta ɓangaren dama, kamar yadda Qur'ani ba mu labari a suratul Qasas. Yake cewa ya bullo min shaɗi ilwadil aymani fil buqatil mubarakati min shajarati an ya Musa inni ana Allahu rabbul alamin. To kaga can an ce an ya Musa, nan kuma Allah ya ce nudiya, kira muka yi ya Musa. Allahu akbar. Shi wannan kira Allah ne ya kira. Shi ko Allah laysa kamithlihi shay'un. Yasa Annabi Musa da ya ji wannan kira, maimakon kunne ya ji kira, kai yanzu da an kira ka in a baya ne sai ka waiwaya, saboda mutum ne ya kiran ka. In a gaba ne ka ce na ji kira daidai nan. To shi da ke kira ne na Allah ta ko ina, maimakon kunne iji kafofin gashinsa sai suka zama tankar kunne. Ko ina kira ya shigo. Kuma wannan kira da Allah yi wa Annabi Musa cewa nudiya ya Musa, sai Allah ya nuna mata wata ɗaukaka ta daban da ya bashi. Dalilin wannan kira ba mala'ika ya turo ba, shi da shi ko ba wai littafin Annabi Musa a Taura ba, Alqur'ani da aka baiwa Rasulullahi, babu annaban da Allah ya ta ambato irin Annabi Musa. A Qur'ani sai da Allah ya ambaci Annabi Musa sau 136. Kaka annaba ba mai rabin sunansa ma, dan mai bin sa a yawan suna ma Annabi Ibrahim ne, kakan manzanni, shi ma an ambata shi ne guri 69. Mai bin sa na uku Annabi Isa. Isa Isa a Qur'ani 25, kuma Allah ya kira Isa da Masihu sau 11. Eh, Annabi Isa kenan. Hatta Maryam mahaifiyarsa Allah yana zuga ta a Qur'ani, ita kadai ya ambata a mata, sai da Allah ya ambace ta sau 34 a Qur'ani. Allah ba mu albarkacin su.
Amin.
Annabi Musa yana zuwa gida sai ya ji kira. Yayin da shiru sai ga jawabi.
إني أنا ربك.
Mai kiran ya ce ni ne Ubangijinka.
فاخلع نعليك.
Musa, tuɗe takalman da ke kafarka.
إنك بالوادي المقدس طوى.
An ce i cire waɗannan takalma saboda an ce wannan takalma na Annabi Musa an yi su ne da marenan jaki. Saboda haka aka ce i tube su. Innaka bilwad, Allah ya ce kana cin wani kwari muqaddasi, ai mudahiri awul mubarak. Kwari ne mai tsarki mai albarka. Ruwa bayanin lahu nati kenan.
وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى.
Na zaɓe ka cikin al'ummar Bani Isra'ila, saurari wahayin da za a yi ma.
إنني أنا الله.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Jama'a kun ji an gata fa. Annabi Musa ya ce Allah yake gaya mar, ya ce innani ana Allah. Allah ba mu albarkacin su. Yanzu malam ko kai da wani babba a yaya, mu dakata mu ji manyan bayan Allah, mu kama Allah al'ummar Rasulullahi. Ka duba yanzu ko wani babba ne aka ce ya san ka, ka san yaya, sai a ce ai wani dan gata ne. Eh, ai da shi da wani ana ganin hakkunsa yake zuwa. Wannan mutum ko kawai duniya ce ko dan ba inda aka san za a koma, amma ina ga mai ganawa da hayyul kayyum. Ah, yanzu malam akai maka Allah, yanzu a matsayin garin nan namu na Kano mai albarka, a ce yau ga ka ga mai martaba sarkin Kano, kuna zaune a ɗaki kai da shi, yana wani ina ƙaunar ka, yaya sai ka kama jijjiga kafa ka zama yalla fa. To ina ga mai ganawa da hayyul kayyum kuma suna wannan munajati, me ya gaya mar?
إنني أنا الله.
Yake Musa innani ana Allah, wanda kuke ganawar ba kowa ba ne, ni ne Allah.
لا إله إلا أنا.
Kuma ni ne wanda ba wani wanda ke bautatawa ai wasu sujada sai ni.
فاعبدني.
Musa, ka bautata mu.
وأقم الصلاة لذكري.
Babbar magana, yaddar Allah ta tabbata ga Musa.
Amma Allah ya ce bauta mu.
Na'am.
Yasa jama'a mu kiyaye Allah. Da hankalinka baka taba ji an ce gidan suwa da dangin Allah ba ne, kiyaye Allah ka bi shi. Annabi Musa fa.
Na'am.
Allah ya ce fa abudini, ayi bauta.
Wa aqimus salata li dhikri.
Kuma ka tsaye da sallah da ambatona. Babbar magana kenan. Dan annabi ya ce alkawarin da ya bar mana sallah, wanda duk ibarta kafiri ne. Eh, sallah ba. Kaga yaranka kanana aka ce in suka shekara 7 ka umarce su da sallah. In yaranka ice shekara 10 zai wasa da sallah ka bige shi. Annabi ya ce alkawarin da ya bar mana sallah. Allah ya taimake mu sallah kan lokacin ta.
Inna sa'ata atiyatun kha.
Abin da isa jama'a Allah yake ba mu shawara, Allah na ƙaunar mu. Ayi bauta, ayi sallah, ayi mai ko bai ce ayi mar ba ayi amar. Amma sai ya ce abin da yasa bawa ake so kai wannan tanadi, rana nan na zuwa wacce kai ran ya rashin ran ya rana ce aiki. Ita ce alkiyama. Tun zamanin Annabi Musa Allah ya ce alkiyama ta kusa. Wanda da Annabi Musa ibar duniya kafin a haifi Annabi Isa sai da aka shekara 1000 da shekara 700. Sannan Annabi Isa ya zo ibar duniyan nan bayan ya shekara 30 aka ɗauke shi aka yi sama har yau bai dawo ba. Daga nan kafin a bayyana mana Rasulullahi sai da aka jera shekara 560. Yau ba bayuwar ma'aiki ba, hijiran manzon Allah aka ce ma shekara 1000 da shekaru 423. Yasa da Allah ya bayyana manzon Allah ya ce ikitarabatu sa'atu wa shaqal qamar. Alkiyama ta zo tunda annabi ya bayyana. Yasa kafirai ku daina masa tambaya ko gaggar azaba. A te amrullahi fala tasta'jil. Eh, yasa ma'aiki a hadisi yake cewa bi istu an taheni ka hateni tsakanin bi alkiyama kamar yan yatsun nan guda biyu, kamar yau da gobe ce. Saboda haka amma ita alkiyama sai Allah ya ce uku fi
Uku fiha litujza kullu nafsin bima tas'a.
Mun ɓoye alkiyama dan mai ware sakayya abin da ya aikata.
Fala tudallaka alaha.
Allah ya ce Musa kar ki tohe ka daga gare ta.
Man la yu'min biha.
Wanda bai bar da gaskiya da alkiyama ba.
Wattaba hawahu
fatara de. Allahu akbar. Wanda ya bi son zuciya kenan. Allah zai bi Annabi Musa labarin Fir'auna. Abin da ya hallaka Fir'auna son zuciya. Fir'auna akwai lokacin da ya zauna kan kujerar mulki sai da ya je da shekara 400 saboda lafiya ko atishawa bai ba. Ya bi son zuciya. Eh, ai aka ce wala tattabi'u zuciya. Allah ya samu ƙarfin zuciyar mu.
Amin.
Eh, yasa kullum ana cewa wanda ya bi son zuciya to fatarada hallaka zai.
Wa ma tilka bi yaminika ya Musa.
Allah na tambaya ta iko. Allah ya ce Musa menene a hannunka na dama?
Qala ya
Yace hiya asaya, sanda ta ce.
Atawakkau alaiha.
To jama'a, shi fa irin wannan manyan sunnoni na manzon Allah. Mu daina barin su. Hatta riƙe sandan nan sunna ce ta manzon Allah. A matsayinka na musulmi kuma a ce koyaushe ga ruwanka a buta kana tare da shi. Amma sai ka ga yanzu ga ruwan kwandala, ga gurin fitsari can, sai ga mutum ya je fitsarin ya karkaɗe ya yi gaba. Saboda ba ma zama da tsarki koyaushe. Baccin nan wani haka yake ba tare da tsarki ko alwala ba. Allah ka kiyaye mu.
Amin.
Eh, to kaga wato riƙe buta ɗin nan.
Na'am.
In muka komo hadisin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah ya ga zai wuce ta makabarta sai sahabbai suka ga ya taka birki. Akwai icen dibino, ya karyo wannan tankar dibino ya karya ta gida biyu.
Na'am.
Ya soka a wannan kabarin, ya soka a wannan kabarin. Sahabbai suka tambaye manzon Allah, ya ce wannan kabarruka guda biyu azaba ake musu. Yace kafin wannan itace yana danye yana riƙa tasbihi an sauƙaƙa musu azaba. Sahabbai suka fashe da kuka. Laifin me suke ake musu azabar kabari dan su guji aikin. Sai annabi ya ce wannan dai munafiki ne. Eh, munafiki. Sa'a bainan nasi bil kalami ala wajhil ifsad. Aikin sa idan wancan wannan ya kai gunta ya hada wannan da wannan. Aikin mutanen mu yanzu kenan. Allah ka kiyashe mu. Ai manzon Allah a cikin addu'a sai yake cewa Allahumma inni a'udhu bika min al-khiyana. Ina neman tsari daga munafurci, mummunan abokin zama. Allah sa taron nan ba munafiki. Yace wancan kabari kuma abin da ake masa yana barin fitsari ne iya taba sawayensa. Ka je za ka yi fitsari ka tari iska ta riƙa dawo maka da shi. Ko kuma ka duba wani fako ko kan siminti ka sake shi tar iya tsalle iya taba idanuwan sawayenka. Azabar kabari sai ta same ka, inji manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma ku duba hadisin Rasulullahi na cikin Bukhari. Manzon Allah ya ga Aba Huraira ya ce ya Aba Huraira, me kake aikatawa ne? Ni ganka a aljanna ga ka can a gabana ina jin takun takalmanka. Yace ya Rasulullahi, a rayuwata ban taba zama ba sai da alwala.
Na'am.
Kuma duk sanda ne alwala sai ne raka'a biyu ta nafila. Kaji bayan Allah.
Ya kamata mu ka daure ya da'iman jama'a, kuma mu duba sahabban Rasulullahi waɗanda hikimar Ubangiji ta nuna mana aikin da suke a masallacin nan na manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
In mun duba suratul Tauba, Qur'ani yake cewa fihi rijalun yuhibbuna an yatadahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Allah ya faɗi tsarkin su, faɗi abin da suke aikatawa. Sai aka biyo su har masallaci, me kuke aikatawa? Allah ya ambace ka Alqur'ani. Suka ce mu lokacin duk da muka je muka yi tsarki, ba ma tsarkin ruwa ma sai mun fara na goki. Tsarkin foge, istinja'i da istijmar, ka tatse, ka tatse ɗin nan, ka goge, ka tatse, ka goge har sau uku, sannan ka nemo ruwa. Muku yanzu duba halin da muke ciki. Ai ka ja ka ce wanda ma ikwanta da alwala i mutu da alwala, ai ya mutu mumini, in ji manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Ya ga ko sallar isha Me kuke aikatawa? Allah ya ambace ka Alqur'ani. Suka ce mu lokacin duk da muka je muka yi tsarki, ba ma tsarkin ruwa ma sai mun fara na goki. Tsarkin foge, istinja'i da istijmar, ka tatse, ka tatse ɗin nan, ka goge, ka tatse, ka goge har sau uku, sannan ka nemo ruwa. Muku yanzu duba halin da muke ciki. Ai ka ja ka ce wanda ma ikwanta da alwala i mutu da alwala, ai ya mutu mumini, in ji manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Ya zaga ko sallar isha kai ake buƙata kai addu'a ma ka tafi gida. In ka zo za ka yi bacci sai kai shafa'i da wuturi, kaga kai bacci da alwalarka. Amma yanzu kai sallar isha a masallacin nan, kai shafa'i da wuturi a nan, to shi ne kuma za a tafi ko irin al'adar mutanenmu, a tafi majalisa a kafa hira. To kaga kan ai ko ai batsa ko ai fitsari ko ai alwala, balle yanzu duk ga basir yayi tsiya. To kaga sai kawai a je a burgine haka, ba ka zaton ko zaka kai gobe. To mu riƙa zama da alwala, al'ummar Rasulullahi. Eh, wannan kyakkyawan niyya ce a ce ga ita kanta sanda tana da muhimmanci da amfaninta. Saboda haka Allah ke tambayar Annabi Musa.
وما تلك بيمينك يا موسى؟
Allah ya ce Musa, menene a hannunka na dama?
قال هي عصاي.
Yace sanda ta ce.
أتوكأ عليها.
Wacce in kan dogara ta dan na huta.
وأهش بها على غنمي.
Kuma in na fita kiyo, kaji fa.
Na'am.
Ka san suka ce wai ma min nabiyyin illa ra'il ganam, babu annabin da a duniya bai kiyo ba. Bai kiyo ba sana'a ce.
Na'am.
Ma'aiki yayi kiyo, sai dai kar ka bari zai cikin kayan jama'a. Eh, to kaji Annabi Musa kiyo. Allah yake ce ya ce au hushu biha ala ganami.
وأهش بها على غنمي.
Wannan sanda na kan ɗauka ta in jefa ta sama ta kaɗo ganyen itace ga dabbobi na.
ولي فيها مآرب أخرى.
Yace a gare ni akwai wata buƙatar daban. An ce iya ɗaure ruwan sha da abincinsa, yana bacci tana gadinsa.
قال ألقها يا موسى.
Ya ce alkiha, jefar da ita ya Musa.
فألقاها فإذا هي حية تسعى.
Fa alqaha, iya jefar da ita. Allah ya ce fa idza hiya hayyatun, sai ta zama maciji. To macijin nan da Allah yake ta zama kala uku ne Allah ya biya nan Musa.
Na'am. Na'am.
Akwai suratul Shu'ara inda Allah ya kira shi subhanahu ko kaga wato shi wannan hayyatun kato ne, amma iya da gagga irin na kankanin maciji. Ka san maciji akwai kwarjini. Annabi Musa iya jefar sanda ya ga ta zama ɗirkin maciji, irin fasakan nan da zai kwarjinin nan. Annabi Musa sai ga wannan maciji da ba a bashi izini duk duwatsun dajin nan zai iya haɗe su. Ai yasa a wata sura Allah ta yi wala midbira. Annabi Musa sai ibada baya.
قال خذها ولا تخاف.
Allah ya ce Musa, zo ka ɗauka, kar ka ji tsoro.
سنعيدها سيرتها الأولى.
Za ta komo sanda a hannunka. Iya zuwa ce bismillah, sai ta komo sanda. Yadda ka san karamar jakka sanda ta koran jaki. Allah ya ce daga nan har kiyama ta tsaya, duk sanda ka ajiye ta sanda ce. Mu'jiza ce. In ka ɗauka, in ka ce ta yi abu sai ta yi. In ka ɗauka ta komo sanda. Kuma ayan nan manya manya sai na baka guda tara. Annabi Musa.
Na'am.
Yanzu aya farko sanda ta koma maciji, aya ta biyu.
واضمم يدك إلى جناحك.
Ɗau hannunka saka a hamatarka.
تخرج بيضاء.
Za ka fidda shi fari fat.
من غير سوء لا نكريا.
Ba hasken cutarwa ba. Idan Annabi Musa ya zaro hannunsa haka daga cikin rigarsa, yadda ka san baka isa kai ido huɗu da rana ba, haka hannun zai wa duniya. Sai dai bambanci, hasken rana ba dama a ido huɗu da ita.
Na'am.
Amma yanzu wata in ya fito ko daren 14 ne, sai kai wata guda awa ɗaya kana kallon su bai ma komai ba. To hasken hannun Annabi Musa haske ne irin na wata, baya cutarwa. Fau, kuma jikinsa sai daga caccanjawa, ya bulu ya kore, kuma in ya mai da shi ya sake fito da shi, hannu ne sai ku gaisa.
لنريك من آياتنا الكبرى.
Allah ya ce Musa, mun yi haka don mu nuna maka manyan ayoyin.
اذهب إلى فرعون إنه طغى.
Allah ya ce za mu tura ka zuwa Fir'auna, innahu daga, ya shishigi ya ƙetare iyaka, in ji Allah.
قال رب اشرح لي صدري.
Babbar magana. Annabi Musa ya ga fada irin ta Fir'auna, ya doshe shi da wannan kalma, sai ya roƙi bari roƙi Ubangiji wasu abubuwa masu sauƙi a wajensa. A yanzu malam, ko a yanzu yaya zamanin nan namu, ba mulki ne ake na zamani ba ko demokaradiyya, ko yanzu a ce ka tafi Abuja gurin wa Obasanjo, ko a ce ga wani sako ka kai masa, Ba wani izini ba dalili, kaga in ka je baka dawo ba, kuma ba za ku haɗu ba. Mulki wasa ne? A haba mana, ai siffa ce ta Allah. Eh, ai mulki sai dai ka je ka ga da idan ka tukunna, kana lungun ku ne ka yi zage zagen ka kawai. Amma yanzu ko nan aka kai ka police station, ba sai an je an yi lallami an karɓo ka ba, ana ranka da ya haƙuri yau ta yi mulki. Annabi Musa da ije, wasu masu tarihi suka ce kafin su ido huɗu da Fir'auna sai da aka ɗau wata 6. Saboda haka ya ce a rabbi isha Allah ka yalwata min kirjina in samu haƙuri mai yawa ƙoƙarin ɗaukar saƙonka, in an mun mota in daure.
اشرح لي صدري. ويسر لي أمري.
Kumsa kenan. Allah ka sauƙaƙa al'amura na su zan cikin sauƙi in naje Fir'auna kan daga kurjininsa.
واحلل عقدة من لساني.
Kuma ga baki na iya ƙiƙina, wato Annabi Musa iya gura gura, ya ce Allah ka kunce kullin da yake harshe na.
يفقهوا قولي.
Domin a riƙa fahimtar zance na.
واجعل لي وزيرا من أهلي.
Allah ka ban mataimaki cikin ƴan uwana.
هارون أخي.
Allah ɗan uwana Haruna yayana ka baki matsayi irin na jama'a kun ji fa halin annabawa, in alheri ya samu sai su nemi ɗan uwansu saban da mutumin yanzu ya fi shi kadai a bashi. Eh, mulkar taimakon juna. Kaji ce Allah ɗan uwana Haruna yayana ka baki matsayi irin nawa.
اشدد به أزري.
Kuri kenan, Allah ka ƙarfafa bayana da shi.
وأشركه في أمري.
Allah ka haɗa kanmu, ka haɗa kanmu, kar mu musu tsakaninmu.
كي نسبحك كثيرا.
Allah idan muka samu haɗin kai za mu maka tasbihi da yawa.
ونذكرك كثيرا.
Allah za mu ambace ka da dama.
إنك كنت بنا بصيرا.
Allah kana tare da mu kana ganin mu.
قال قد أوتيت
Su'ulaka ya Musa. Allahu akbar, Allahu akbar. Kaji Allah ya ce uti ta su'ulaka Musa, duk abin da ka roka an baka. To mu Allah biya mana bukatu, Allah ya mana masifa, eh Allah ya ba mu ruwan sama mai albarka.
Amin.
Allah ya ce kaji mun baka abin da ka roka, kai kuma addu'an nan.
أوتيت
Su'ulaka ya Musa. Allahu akbar. Allah ya ce uti ta su'ulaka. Mu ma buƙatar mu Ubangiji Allah ka ba mu aljanna.
Amin.
Allah duk taron nan babu dan wuta. Domin Allah mun tare abun ne dan ƙaunar Rasulullahi Kuma Allah ya ce wa man yuti Allah wa rasulahu fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim.
sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ce uti ta su'ulaka. Musa abubuwan da ka roƙa mun baka. To Allah ya ce annan Musa a cikin addu'ar nan tasa akwai karuwa jama'a. Domin ya ce kai na sabbi haka. Za mu maka tasbihi da yawa. Tasbihin nan yaban Allah ne. Kuma duk duniya babu mai san aibe irin Allah. Allah ya fara yaba kansa. Domin da ya kagi sammai, ya kagi kasai, ya kagi wuta, ya kagi aljanna, ya gama kaga mu. Allah da kansa yake faqadarna fa ni'mal qadiru.
Lalle.
Allahu akbar.
Lalle.
Eh, Allah yake a gaida mu inji Allah. Yasa jama'a mu dage da tasbihi, yaban Allah ne. Dan adam ma in yi alheri yana san aibe shi. Balle ko yanzu daren nan yanda dare ne yanzu ko? Yanzu duk in an jima ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 3 duk mun mutu. Duk duniya. Gari na wayewa kuma duk Allah ya tashe mu. Iya wannan mutum bai gode Allah ba.
Lalle.
Haba, ai yasa gari ya waye manzo Allah ya ce wajibin ka ne ka ce alhamdu lillahi allazi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur.
Na'am.
Kullun da asuba an ka farka ka riƙa faɗin wannan inji manzon Allah. Ka ce alhamdu lillahi allazi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Inji Rasulullahi. To a hadisi ko manzo Allah ya ce idan asuba ta yi ka ɗauke rubinka kace subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi sau 100, manzo Allah yake kuɗa ka ɗaya. Duk kurakuran ka sun rasa an yafa ma inji manzon Allah Allah yake uti ta su'ulaka Musa, an roƙa maka.
sallallahu alaihi wasallam. ولقد مننا عليك مرة أخرى.
Allah yake mannanna alayka marratan ukra. To Allah ne yake so, Allah ne yake buƙata. Sai tuna annan Musa zamanin sanada wanda bai sanya akai ba. Eh, da lokacin da kake ciki da lokacin da ake haihuwarka ana goyo baka sani ba. Allah ya akbar, albama albarkacin su. Sai Allah ya ce Musa na maka baiwa mannan na alayka marratan ukra. Na maka baiwa zamani da ya wuce.
إذا إلى أمك ما يوحى.
Allah ya ce lokacin da na yi mahaifiyarka ilhama tana bacci.
أن اقذفيه في التابوت.
A can wata sura ya ce ko wa auhayna ila ummi Musa an ardi'i. Wannan shine suratul Qasas. To saboda haka Allah ya ce idza haina ila ummika ma yuha. Muka ce ki ɗau danki ki saka shi a cikin akwatu.
أن اقذفيه في التابوت.
Ki ɗauke shi ki saka a cikin akwatu.
فاقذفيه في اليم.
Ki ɗau akwatin ki saka shi a ruwa.
فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له.
Allah ya ce waɗanda za su ɗauki wannan akwatu Musa na ciki, maƙiyan Allah maƙiyan Musa. Eh, Fir'auna kenan. Sai ga ka an ɗauko ka, ka zo tsakiyar su ka zauna. Allah ya ce lokacin da aka zo, lokacin da aka ɗauko nan Musa kenan. Ka san da aka ɗauko shi Fir'auna ya firgita ya ce baya ƙaunarsa.
Eh, ya ce kawai aje a yanka shi. Ya ga yana yanka ƴaƴan mutane, kuma hikimar Ubangiji sai ta sa wato ainihin ga wannan taruwa ya zo. To shikenan sai ya ce kawai aje a yanka shi.
Shi Fir'auna.
Fir'auna shine baiwar Allah nan ƴan aljanna bintu Muzahim. Sai ta ce haba, qurrata ainin li walak, wannan alheri na ne ni da kai. Yace a alherin ki ne, mu ba mu buƙatar sa. Kaji wawa cewa alherin ta ne. Allah yake ga aljanna mun baki. Kawai saboda ta so Musa aka ba ta imani da gaskiya. Yasa ma ga taruwar mu a nan dan ƙaunar Muhammadu Rasulullahi. Wallahi jama'a mun rabauta. Tunda Allah ne ya faɗi wannan. Ko saboda haka a lokacin wannan sai ta ce qurrata aynin li wa laka la taqtuluhu ase an yanfa'ana aw nattakizahu walada.
Lalle.
Sai ya ce eh, kina ƙaunar sa, amma mu ba ma san sa. Da Fir'auna ya so annabin Musa, wallahi da Allah ya bashi aljanna. Abubuwan da ishi a yafe masa. Sai yasa mu so annabi, mu so sahabban manzon Allah, mu so ahlul baiti, mu so bayan Allah, mu so masu karatun alqur'ani.
Lalle.
Eh, to daga nan kaga ta ɓoye imanin ta, nan da ta bayyana imanin ta a sarari, da nan Fir'auna yi mata tajaribin da ya samu, aka kai ta rana, aka bankare ta, aka kafa mata kusa, idanuwan ta na kallon rana, sanda ransa zai fice ma aka aiko mala'iku suka mata inuwa. In mun duba suratul tahrim, nan ta kika addu'a tana rabbi bin idaka baitan fil janna wani jini min fir'auna wa amali wani jini min alqawmi zalimin. Yar aljanna ce. Saboda haka ta ce to shine a lokacin aka ɗauko matan bani Isra'ila aka bi shawararta, ana gwada nono, ana gwada nono, annabi Musa sai ya kishan nonon kowace, kamar yadda Qur'ani yake wa alayka ko wa haramna alayhi al-maradi min qabl. To yayin da ya kishan nonon kowace kuma suka ga wannan ɗaga nono kamar zai sha ya ki sha, duk sai tausayi ya kama su. Shine Allah yake wa alqaitu alayka.
Wa alaqaitu alayka mahabbatan minni.
Allah yake sai muka ɗauki so muka jefa daga kai a kanka daga wajena.
Wali tusna ala aini.
Domin a tsare ka a idaniyata.
In tamshi ukhtuka fataqula la dullakum
ala man yakfulu. Allah ya ce tuno mun lokacin da 'yar uwarka ta yi taron Fir'auna ta ce bana shiryar da ku alaman ya kafulu ga mai renon wannan jariri ba.
Faraja'naka ila ummika.
Aka karɓi nasihar ta, aka dawo da kai hannun mahaifiyarka.
Kai taqarra ainuha wala tahzan.
Allah yake dan timunna a rayuwarta, wato duk wani ɓacin rai ana ta yanka 'ya'yan mutane, ita ko gata tana bacci da ɗanta. Dan timunna kace bakin ciki, inji Allah.
Wa qatalta nafsan.
Allah yake Musa ka kashe mutum.
Fanajjaynaka min al-ghammi.
Muka tsaye da tai da kai daga wannan bakin cikin.
Wa fatannaka futuna.
Allah ya ce Musa ta Allahu akbar. Na'am kai jama'a, yau annabi salati.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, la salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa sallim. Kaji dai Allah ke faɗan jarrabar da iyo Musa, ka san ku an jarraba Rasulullahi fiye da jarrabar annabi Musa. Wa fatanna ka fituna ɗin nan, jarraba da Allah iyo annabi Musa, jama'a ga kaɗan daga ciki. Farko an jarraba shi da gudun hijira ta kwana 8, iya gudu sadauki irinsa, ya sheƙa da gudu a daji, bai san kowa ba, bai san inda za shi ba. An jarraba shi da kafirin nan Fir'auna, an jarraba shi da Karuna, an jarraba shi da annabi Habir, an jarraba annabi Musa da abubuwa aya aya guda 9 inda yake fa arsalna alaihim dufana wal jarrada wal qumara wal rafadi'a wa dam ayatin mufassala. Ba iya wannan fake jarrabar ba, an jarrabe shi da Musan Samuri. Eh, ka san annabi Musa shi Fir'auna ne ire ne shi, shi kuma Musan Samuri Jibril ne ire ne shi. Hikima irin ta Allah, wanda Fir'auna ire na ya zama annabi ulul azam, wanda kuma ainihin Jibril ire ne shi ya zama katafaren arni dan wuta. Shari'a ta Allah ce. Don annabi Musa ya gini sai ya rushe, ya tafi karɓan attaura, ya tara tugulla da azurfa, ya haɗa wuta, ya yabi ƙasan nan da ya iba a kofatan Jibrilu, ya wannan ɗan bitin bitumin ya ce musu haza ilahukum wa ilahu Musa fa nasiya. Ina ga har gobe fa masu bin ɗariƙa sananan ba su ɗauki bautar ɗan mariki a duniya. To kaga wannan jarrabawa ce.
Lalle fa.
To ba iya wannan ce jarrabawar ba. Bayan an hallaka Fir'auna, daga annabi Musa sai zallan Yahudawa wanda suka ba da gaskiya da Allah yana musu arzikin manna wa salwa. In suka ji yunwa sai Allah ya musu ruwan abinci, akwashi akwashi zai sauko, abin da ke cikin akwashin ne naman tsuntsu ne soyayye, abincin aljanna ne, kuma naman babu kashi fa. Kuma saboda gata wai ba iya tsokar zaka ci ba ma, a'a, wani abu ne wanda shi ma za a zo ka hada da shi, abu ne wanda ya fi zuma zaki, ya fi man shanu laushi. Wallahi wannan bai sa sun wa annabi Musa biyayya sun wa Allah sujada ba. Wannan ai jarraba ce gun annabi. Sannan bayan wannan kuma Allah ya masa arzikin sutura.
Gari irin nasa, al'umma irin tasa, kamar ka zo garin Kano ɗin nan, ka leka ba mai sutura irin taka, domin a tsare ka a idaniyata.
إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم
على من يكفله. Allah ya ce tuno mun lokacin da 'yar uwarka ce yi taron Fir'auna ta ce bana a shiryar da ku alaman ya kafulu ga mai renon wannan jariri ba.
فرددناك إلى أمك.
Aka karɓi nasihar ta, aka dawo da kai hannun mahaifiyarka.
كي تقر عينها ولا تحزن.
Allah ya ce dan timun a rayuwarta, wato duk wani bacin rai ana ta yanka 'ya'yan mutane, ita ko gata tana bacci da ɗanta. Dan taimun na kace bakin ciki, in ji Allah.
وقتلت نفسا.
Allah ya ce Musa, ka kashe mutum.
فنجيناك من الغم.
Muka tsere tai da kai daga wannan bakin ciki.
وفتناك فتونا.
Allah ya ce Musa mu Allahu akbar. Kai jama'a, sai annabi salati.
Sallallahu alaihi
Eh, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa sallim. Kaji dai Allah ke faɗin jarrabar da iyo Musa, ka san ku an jarraba Rasulullahi fiye da jarrabar Annabi Musa. Wa fatanna ka fituna ɗin nan. Jarraba da Allah iyo Annabi Musa, jama'a, ga kaɗan daga ciki. Farko an jarraba shi da gudun hijira ta kwana 8, iya gudu, sadauki irinsa ya sheka da gudu a daji, bai san kowa ba, bai san inda za shi ba. An jarraba shi da kafirin nan Fir'auna, an jarraba shi da Karuna, an jarraba shi da annabi Hadir, an jarraba Annabi Musa da abubuwa aya aya guda tara inda yake fa arsalna alaihim dufana wal jarrada wal qummala wal rafadi'a wa dam ayatun mufassala. Ba iya wannan fake jarrabar ba, an jarrabe shi da Musan Samuri.
Na'am.
Eh, ka san Annabi Musa shi Fir'auna ne ire ne shi, shi kuma Musan Samuri Jibril ne ire ne shi. Hikima irin ta Allah, wanda Fir'auna ire na ya zama annabi ulul azam, wanda kuma ainihin Jibril ire ne shi ya zama katafaren arni dan wuta. Bayan wannan sutura da aka musu, da Annabi Musa iga abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, ya bullo ta nan an bullo ta nan, daga shi su fa ku tuna mutanen nan fa su ne wanda Allah ya jarrabe su da Fir'auna iyanka musu jariri jariri 12,000. Amma ka san akwai sanda har aka umarce su da yaƙi ko? Suka ce ko?
Na'am.
Suka ce Annabi Musa in zai yi sai dai ku tafi kai da Allah. Da ya buɗe. Da ya buɗe.
Faqatila inna hauna qa'id.
Suka ce fa zahab anta wa rabbuka faqatila inna hauna qa'id. Sun wahalar da Annabi Musa. Da Annabi Musa iga ba dama, sai zo ita ya zaɓi masu hankalin garin, cikakku nitsatsu wanda ya fuskance shi, sai da ya gira mutum 70, ya ce ku taho mu tafi munajati tsakanin da ni da ku da Allah. Ya tafi da su wannan daji, wancan dutse inda Qur'ani ba mu labari fa yake ce mana wana dainahu min janibi duri wa qarbana najiya ɗin nan. Annabi Musa Allah ta yi wa tara Musa qawmuhu 70 rajulan li miqatina. Allah ya ce ya zaɓi mutum 70 su tafi su yi munajati da Allah. Suka je suka ga Annabi Musa iya zance da Allah, ga maganar Allah na sauka ba ta mala'ika ba. Annabi Musa iya kuka.
Na'am.
Da igama da ijuya dan iburge su, sai suka ce Musa in gaske ne mu gan shi da idan mu mana. Arina Allah jahraka. Bawa ta zo suka ƙone a gudu, duk suka mutu suka soma. Annabi Musa iga duk ba wanda irayu, sai hankalinsa ya tashi. Nan ya fashe da kuka yake ta rabbi law shi ita halakatuhum min qabl wa iya atuflikuna bima fa'ala sufaha'u minna. Sai Allah ya ce in hiya illa fitnuka, in hiya illa fitnuka tudillu biha man tasha wa tahdi man tasha. Sai to Allah, waɗannan wanda suka ce he sun ganka su yadda da kai fa na kirkin na zabo, in na koma ya zan yi da sauran? Wai wannan su ne ma na kirki ba. Sannan Allah ya raya su. A yasa Allah ya ce wa fatanna ka fituna.
Na'am.
Annabi Musa, mun jarraba ka.
فلبثت سنين في أهل مدين ثم جئت على قدر
Ya Musa. Kuri kenan sai Qur'ani da daraja yake. Allah ya ce ka zauna shekara 10, falabista sinina fi ahli Madayan, ka zauna shekara 10 a can Madayyana, yanzu ka dawo kan iko na ya Musa.
واصطنعتك لنفسي.
Na zaɓe ka dan ka bauta ta min.
اذهب أنت وأخوك بآياتي.
Ku tafi da Haruna da ayoyina.
ولا تنيا في
Fi zikiri. Allah ya ce kar ku yi rauni da ambatona.
اذهبا إلى فرعون إنه طغى.
Allah ya ce zan tura ku zuwa Fir'auna, innahu daga, ya shishigi, ya ƙetare iyaka, in ji Allah.
فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى.
Allah ya ce idan kuka je faqula lahu qawlan layyinan, ku gaya mar magana mai daɗi.
Na'am.
Kaji duk iya magana ta annabawa, Allah ya gaya musu wannan. Yace faqula lahu qawlan layyina.
A gaya musu magana mai daɗi ko yawa azanci igane shi bawa ne ya ba Allah.
Shi Fir'auna.
Eh, Fir'auna. Duk barnan nan dai Allah na san bawansa. Yasa jama'a ba fa a shiga tsakanin bawa da Allah.
Lalle.
Ku daina matsa mutane.
Na.
Eh?
Na.
A daina takura al'ummar Annabi Muhammad.
Na.
Eh, kun matsa wa jama'a. Ba a kawararawa ko mutum sako kaga iya in zaka iya ka ce Allah ya shirya shi. Ba yi gaba. Ba ruwanka da abin da yake yi. Shirya ta Ubangiji ce. Wa'azi ne naka. Manzon Allah ya ga laifi ba zai kirgu ba. Baya yau mai wannan laifin fito na fito. Sai dai ya hau kan mumbari ya ce ya kuke kaza, ya kuke kaza. Ka gani? In ransa ya ɓaci a zuci Allah ya gani sai Allah ya ce afa anta tukrifan nasa hatta yakunu mu'minina la'allaka bashi wannan saka Allah ya kunu mu'minin. Ba ka kashe kanka dan musu abin nan ba, ƙyale su. To haka ake so.
Wato sanin sa.
Da sanin sa. Amma mu yanzu kowa iya da buhun kaulasa. Allah ma duk wanda ya kafa wani tun daga shugaban kasa zai kama har zo kan mai unguwa bai ƙyale su ba. Ka ce ai wani mazinaci ne, kai kaga yana yi ilimi da tabarya sai da shaidu huɗu. Ai mashayin giya ne, an ce dan ludi ne, kaga yana ludin. Ai wannan yarinyar an ce tana lalata, kai lalata da ita. A bata wa jama'a suna ba ko kai da matarka ba ce ka tsananta bincike ba. Kai ma in an ma ya tike ba za ka haye ba. To sai abu a hankali. An sako mutum yake ka ce Allah ya hirye shi. Duniyan nan linkaya muke sai wanda ya haye. Sau nawa kaga mutum shan giya, zina, kisan kai, mummunan barawo, sai Allah ya zo shirye ya zama mutumin kai. Kuma ma ya zo ihuwar da bai taɓa wannan aikin ba shiruwa daga Allah. To saboda haka ba a matsawa.
Alhaji ba da ma sai ba mutane insha
To duba ba. Amma sun matsa, ai dan luɗe ne, ai kaza, kai baka gani ba. Harshen nan mu kiyaye. Manzon Allah ya ce wanda duk ibada gaskiya da Allah da ranar lahira, idan zai magana falle kul kaira auli ya samu inji manzon Allah. In za ka faɗi magana ka faɗi alkhairi ko kai shiru. Baka ji masu iya magana ba? Suka ce lau sakata man la yadri lastara hanna. Da wanda bai sani ba ya shiru da mutane sun huta. Wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, wannan yake ka zarge shi. Ina ruwanka da abin da jama'a suke kai ta kanka. Dama zamanin nan namu manzon Allah ya faɗa. Yace alaikum anfusakum la yarurrukum man Allah idza hakadaitu. Ya kaka sa ido kan matarka tana sallah, ya ƴaƴanka, ya halattin da kake ci, ya abin da kake. Amma ya wuce da mota mai tsada kamar kaki. Ina ruwanka? Ai ta haramun ci. Riga ta ce haramun ci. Allah ya ce ku kuke raba arzikin ne, na hana kasamna bainahum ma'ishatu. Ni nake rabawa in ji Allah, wanda na so na bashi, wanda abin nan bai haƙuri da kaddara.
Malamai masu samu kuɗi cewa suke ba na Allah da annabi.
Amma ka ga mutum ka ce wai ba na Allah da annabi ba ne, shin ba a arziki sai ta haramu? Ya kamata mu gyara halin rayuwar al'umma manzon Allah. A ji dai Annabi Musa ne ce fa qula lahu.
فقولا له قولا لينا لعله يتذكر
aw yakashiya. Fa qula lahu qawlan layyina. Ku ga ya mar magana mai daɗi in ji Allah. La'allahu yatadhakkar. Ko zai wa'azantu aw yakasha, ji tsoro na igane bawa ne na Allah.
قال ربنا.
Allah fa Annabi Musa da shi da Allah suke wannan.
Na'am.
Kaji an gata. Kai ce ya Ubangiji na.
إننا نخاف
Ya Ubangijinmu muna jin tsoro.
أن يفرط علينا أو أن يطغى.
An yi furda alaina. Fir'aunan nan ije ba shi da kirki. Mu je da wannan maganganu idau gaggawar azaba akan mu ko ku a wani daga.
Na'am.
Ya shishigi da yayi da arrububiya zai sake wata mummunar magana tsakanin kai da shi, faɗo wani abu wanda mu zai tada hankalin mu.
قال لا تخافا.
Ya ce Musa kar ku ji tsoro.
إنني معكما أسمع وأرى.
Ina tare da ku. Taimako na iya kusa da ku in ji Allah. Kuma ina ganin ku zan taimake ku. Saboda haka ku je wa Fir'auna.
فأتياه.
Ku je wa Fir'auna.
فقولا إنا رسول ربك.
Ku ce ku ma'aika ne daga Ubangijinsa.
فأرسل معنا بني إسرائيل ولا تعذبهم.
Ku ce isaki bani Isra'ila ya daina musu azaba. Kaji malam. Shi ba ma an tura su ce wai ya karɓi la ilaha illallah ba. I daina zalunci. Ina zalunci ba kyau. Zalunci jama'a mu kiyaye zalunci. Allah ya shirye mu. Eh, duk abin da zabi mu tsaya wa gaskiya. Kaji fa ice wala tu'azzibuhum. Kar ku musu azaba.
قد جئناك بآية من ربك.
Saboda bani Isra'ila ma ramma. Da su ne da arzikin ƙasa. Kere-kere su ne, kantunan gwalagwale su ne, komai. Bani Isra'ila. Baka ji sai da Annabi Musa ma ya ce wa atakum ma lam yuti ahadan min alalamin ba? To Fir'auna da ya hau mulki ya fara sa su a gaba itifa su sai da ya walakanta su.
Duk wata kujera ya sauke su a kanta, yi abin da ika dama, ya sa aƙidarsa izubi a ƙasa. Ya zamanto cewa ɗiban kashi su ne, faskare su ne, dako su ne, gidan kurkuku duk bani Isra'ila.
Abin da ake so a maida muke.
Abin da ake nema ya mana a ƙasar nan, ƙarfi da yaji a garin nan na Kano.
Da ake so a yi.
Allah ya mana wannan masifa. Allah ya ba mu galaba da rinjaye. Eh, muna nan hanyar Allah. Allah ko ya ce wa inda jindana lahumul galibuna. Mu za mu yi galaba in Allah ya yarda. Eh, saboda Allah yana kallon zuciya. Zuciya. To kaga ya musu azaba. In kana bani Isra'ila kai laifi, Fir'auna sa zai ɗauko ka cancak, a zo a miƙe ka kamar gawa da hannayenka, a naɗe ka, a daka buhun barkwano, a tsoma ka a ciki, a ɗaure, a kai ka ramin kurkukun ƙasa. Ba shi da kirki, nau'i nau'in azaba. Allah ya ce ku ce saki bani Isra'ila, ya daina musu azaba.
قد جئناك بآية من ربك.
Ku ce kun zo da gaskiya daga ubangijinsa.
والسلام على من اتبع الهدى.
Aminci ya tabbata ga wanda ibishiriya ita ce la ilaha illallah.
إلا قد أوحي إلينا أن العذاب على من كذب وتولى.
Ce an muku wahayi na hakika, azaba ta tabbata ga wanda ya karyata gaskiya ko ibada ba akan abin da kuka zo da shi bai karɓa ba.
قال فمن ربكما يا موسى؟
Kaji Fir'auna. Duk ya ji wannan, ka saki bani Isra'ila, ga gaskiya daga Allah, ga kaza, ya shiru ya kalli Annabi Musa. Idan muka duba suratul Shu'ara, farko sai ya ce Annabi Musa: alam nurabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinin.
Na'am.
Ka ji rashin kunya. Yace wai Musa, ba ni ire ne ka kana jariri ba, ka zo na ɗan shekaru nan kana cikin abin nan a cikin mu, wa fa'alta fa'alata kallati fa'alta wa anta min al-kafirin. Sai ya ce eh, haka ne, amma fa'altu ha idan wa ana min al-dhalin. Yace na aikata wannan ina cikin ku, ku kwabatattu ne. Fa faratu minkum lama kiftu. Eh, ya ce sai na gudu dan ga ku kuna cikin bala'i. Allah yi ko fa wa habli rabbi hukuma waj'alni min al-mursalin.
Shi yasa
Saboda haka wa tilka ni'matan tamannuha alayya an abatta bani Isra'il.
Na'am.
Nan kuma sai wannan sura ta Taha take famar rabbukuma.
Na'am.
Yace wai Musa, wane ne ubangijin naku?
قال ربنا الذي أهدى كل شيء خلقه ثم هدى.
Yace Ubangiji na shine wanda ya shirya kowace halitta bayan ya halitta ta.
Na'am.
Da ya kagi kowace isawwara shi ya shirya da mu. Saboda haka Fir'auna yana kallon Annabi Musa, iya jin ana faɗin aikin Ubangiji.
قال فما بال القرون الأولى؟
Sai ya ce to ya labarin mutanen da ka Hudu, ka Salihu da Ludu, mutanen al'umman da suka wuce?
قال علمها عند ربي في كتاب.
Yace wannan ilimin su, sanin wannan iya ga Allah a Lauhil Mahfuz.
لا يضل ربي ولا ينسى.
Kaji, ya ce la yarullu rabbi, ba abin da yake buya ga Allah kuma baya mantuwa. Yaya?
الذي جعل لكم الأرض مهادا.
Kaji, Annabi Musa ya ce kuma Allah nan da ya halicce ka, ya halicce mu, ya turo mu, ja'ala lakumul arda mahada. Kaji, shine isa mana ƙasashen fada yadda ka san gurin kwanciyar jariri. Ka kalli hikimar da Allah ya da yawan kasan nan da faɗin nan. Kaji, wadan buɗa mara ya dan zauna haka maka Allah da za. Eh, kai tashi ba shi nan ya zauna. Kaji mala, ja'ala lakum al-arda mahadan, kasashin fada ce. Ka kalle ta kamar idan uwa za ta yi ɗanta jariri, kuna ga tana wasa da gurin yadda take liƙaƙe shi. Wallahi haka Allah ya bayi wannan shimfiɗa. Ga ta nan an mulmule ta, kuyi noma, kuyi gudu, kuyi faskare, ku saki bam. Kun taɓa ganin ƙasa ta yi wani abu? Yake to Allah ne wannan hikima ta saka kalli ƙasa, shi yasa wannan halittar ta ƙasa da Allah yi da halittar sama, Allah ya babban nuni a kansu. To Yace inna fi khalqis samawati wal ardi wa katilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab.
Na'am. واختلاف الليل
Allah ya ce wanda ya kalli kagar sama da nai da kagar ƙasa, wannan halittu, Allah ya ce mu zuba su.
Na'am.
Dalla khalqus samawati wal ardi akbar min khalqin nas, dan Allah. Saboda haka mu duba samme bakwai a ramma dan taɗi ƙasai bakwai, samme bakwai.
Na'am.
Wadda annabi ya ba mu labarin su.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka ya kawo babbar aya ya ajiye kan wannan ƙasa wacce ba wadda.
Masha Allah, alhamdulillah, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka domin ci gaba da samun karatuka. Mun gode.